Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa African Top TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu idan mun ɗora. A yau dai mun zo muku da wani cikakken rahoto akan ɗalibai da malamai na cikin jihar Kano. Ɗalibai sama da 80,000 ne suke shirin zanga-zanga da malamai da za su tafi yajin aiki. A cewar saboda Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ƙi biyan kuɗin NECO domin a samu wa ɗalibai cibiyar ɗorawa da karatu. Masu sauraro, za ku ji abin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake cewa a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan, idan kai baƙo ne ko baƙuwa ce ke, ki danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba mu dama da ƙwarin gwiwa da ci gaba da ɗora muku wasu bidiyon mu. Masu sauraron mu, kamar dai yadda kuka sani, ana da local government 44 kenan da ke cikin garin Kano da kewaye. To amma har yanzu Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai biya wa ko local government ɗaya kuɗin NECO domin ta fito ɗalibai su samu ci gaba da karatunsu zuwa karatun makarantun gaba da sakandare. Amma dai har yanzu gwamnan ya ƙi bayyana cewa komai, bai ce komai a wannan al'amari ba. Amma idan ka ga bidiyon nan ya burge ka, kana iya danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Za kuma ku iya yin comment domin mu ga ra'ayoyinku akan wannan al'amari. Mun gode da bibiyar mu da kuke a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato African Top TV. Mun gode.